Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim, kamar da kuka sani. Darasin mu ne zan nuna muku wasu abubuwa guda biyar masu muhimmanci a WhatsApp wanda mutane da dama wasu ba su amfani da su, ko kuma ka san su amma kuma baka sanya za ka yi amfani da su ba. To amma kafin na nuna muku, akwai guri da aka rubuta subscribe a ƙasa, ka danna min shi, sannan kuma ka danna min ƙararrawar sanarwa yadda za ka dinka samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce, zan nuna muku abubuwa biyar masu mahimmanci a WhatsApp. To yanzu bari mu shiga WhatsApp, sai mu fara da abu na farko kenan. Ina amfani da WhatsApp Business, yanzu ga na shiga cikin WhatsApp. To abu na farko da zan fara yi muku, kusan komai dai a irin harkoki na irin waya, kwamfuta da sauran abubuwa, komai security shine abu na farko wanda kowa ya kamata a ce ya sani don ka magance matsaloli irin na kutse ko kuma satar bayanai. Abu na farko da za ka fara yi shine security. To yanzu bari mu nuna muku security da babu irinsa a WhatsApp wanda kuma ya kamata a ce kowa yana amfani da shi. To abu na farko, idan ka shiga guri nan da aka yi digon nan guda guda uku nan gurin, kun ga nan, sai ka zo ka danna akan digon nan. Idan ka danna a kai, sai ka shiga cikin settings. Ga settings nan ya nuna mana, sai ka shiga cikin settings. Kana shiga cikin settings, wannan abu na farko muke, sai ka je me, ga account and privacy. Wannan account ɗin nan, sai ka shiga account. A cikin account sai ka danna a kai. Kana dannawa a kai, a ga guri nan da aka rubuta wannan, kun ga guda biyu zan nuna muku security. Kun ga na farko akwai two step verification. Wannan two step verification din, duk mutumin da ya ƙoƙarin shiga WhatsApp ɗinka zai sace ma, za a tambaye shi sai ya saka lambar wayar ka, za a turo code ta layin ka, sannan zai iya samun damar sace maka Facebook ko sace maka WhatsApp. Ba zai taɓa samun dama ba. Kamar mutanen da kawai suna wani guri sai su kira ka su ce maka an turo code a wayarka, da Allah ka faɗa musu. Kana faɗa musu kawai sai su kulle maka WhatsApp ɗinka, sai su bi abokananka suna cewa ka ba su kuɗi, ka ba su waye waye. Yanzu bari mu shiga cikin two step verification ɗin nan. Kun ga yadda yake. Sai ka zo me, ga guri, kun gani already na riga na haɗa two step verification ɗina. Zai tambaye ka ka sa lambar wayarka da komai da komai. Idan ka duba bidiyo na na baya na yi wannan. To ku kula da two step verification ɗin nan, kowa yayi. To na biyu kuma shine wannan, ga wannan security, wannan na privacy ɗin, bari shi za mu nuna muku kuma shi. Sai ka danna akai. Kana dannawa a ƙasa akwai guri da ake thumbprint. To duk wayar ka inda zaka buɗe, sai dole ka sa thumbprint zaka buɗe shi. Wannan security yana da muhimmanci a kowane abu da kake amfani da shi, waya ce ko kwamfuta ko wani abu. To wannan thumbprint idan ka danna a kai, ba kowace waya bace take, wayar da bata da thumbprint ba zai baka damar ka yi wannan amfani da wannan abun ba. Amma wayoyi yanzu da ka ga duk yawanci da akwai thumbprint. Sannan kuma ka updating WhatsApp ɗinka ko da a ce baka ga wannan abun ba. Sai ka zo me, sai ka zo sai ka kunna nan gurin. Kana kunna zai tambaye ka. Yanzu bari in kunna. Kun ga ina kunna zai ce in sa ɗan yatsa na a baya, sai na sa ɗan yatsa na a baya. Kun ga na sa. To ina sawa, to wayata za ta dinka kullewa. Yanzu kun ga idan nan gurin, idan ina so wayata ta kulle duk immediately ina gama dan sakan ɗaya ina danna baki ko ina fita daga WhatsApp ina dawowa, dole za ta tambaye ni kan cewa sai na saka dan yatsa na sannan ta buɗe. Idan kuma ina so wayata ta dinka rufewa duk bayan minti 1, sai zo in danna anan. Idan kuma duk bayan minti 30 shi ma nake so wayata ta dinka kullewa, sai na danna anan. Amma a shawarce wanda ya fi ka saka immediately, wannan immediately din. Yanzu bari saka akan immediately. Kun ga ina sa shi a haka. To idan na zo na dawo baya na fita, yanzu bari zo in fita daga WhatsApp dina. Kun ga na fita daga WhatsApp, ina dawowa ko ga me sai ce sai na sa dan yatsa na sannan zai buɗe. Idan na sa minti 30 kuma sai ya yi minti 30 sannan zai kulle. Kun ga ba sirri. Sai na zo sai na saka. Kun gani, na saka na buɗe. To wannan kenan abu na farko kenan, security kenan. Wannan shine nuna muku da two step verification da wannan da wannan da kuma na cikin nan wajen thumbprint. Bari in shiga na nan ku gani kasa, sai ka je kasa wajen thumbprint. Kun gan shi, wannan kenan, na saka na yi enabling thumbprint. Abu na farko kenan, security shine abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, so da dama zaka ga kana amfani da waya, wani lokacin wani zaka ga hasken wayar yana bashi matsala. Zaka ga wani zai ce ma hasken yana mai illa, hasken ya mai yawa a wayarsa. To me za ka yi? Yanzu wannan WhatsApp da suka yi sabon update ɗinsu, ba tare da kai amfani da kowace manhaja ko ka ɗauko wani WhatsApp daban ba, sannan za ka iya sa shi a dark mode. Yanzu kun ga wannan WhatsApp ɗin na yanzu da aka yi, kawai updating ɗinsa za ka yi, za ka sa wannan WhatsApp ɗin da ba zai iya baka matsala a ido ba. Kamar mutanen da ba sa son haske ko kuma suke da matsala a ido, shine ya dace da su su dinga amfani da wannan dark mode ɗin. Ya za mu yi mu saita wannan abu? Sai ka zo shi ma sai ka danna akan nan gurin, wannan kan ɗigon nan guda uku, sai ka danna. Kana danna zai kawo maka settings haka, sai ka danna akan settings ɗin.
Shi ma haka, gashi nan kana dannawa. Kun ga na danna, ina dannawa sai na je ina? Sai na je chat ɗin nan. Ga guri da aka rubuta chat, sai in danna akan chat. Kuma kana danna akan chat, gashi nan ga wajen theme. Kun ga nan gurin, sai ka zo sai ka danna wannan. Kun ga a haske yake. To amma mai ga masu matsalar ido ko kuma haske yana musu matsala, ba sa jin daɗin haske a wayar su, sai su zo sai su danna akan nan gurin, akan theme ɗin nan, sai ka zaɓi dark ɗin nan. In ka zaɓi dark, zaka ga wayar ka ta koma baka. Sai ka zo mai, sai ka danna OK a nan gurin. Kun ga me? Sai in danna OK. Ina dannawa akan nan, kun ga WhatsApp ɗina ya koma baki. Wannan shine abu na biyu kenan. To menene abu na uku? Abu na uku kuma shine, so da yawa zaka ga mutane suna canja waya. Idan ka canja waya, sai ka ga mutum ya ce maka ai tsoron da yake yi na canja waya, baya so a ce ya rasa layinsa a chatting ɗinsa a waccan tsohuwar wayar. Ni ina tsoro kaza kaza kaza, bana jin daɗin canja waya saboda zan rasa chatting ɗina na waccan wayar. Idan kuma na sa a sabuwar waya ba za su dawo ba. To akwai yanda za ka yi yanda idan ka yi, duk lokacin da aka ce ka canja waya ko ma menene, chatting ɗinka na shekara 5 ma za ka gan shi ya dawo kan cikin WhatsApp ɗinka, ka ci gaba da harka da shi. To ya za ka kai wannan? Wannan shi ma sai ka zo sai ka danna akan wannan ɗigon nan guda uku. Kana dannawa a kai, bari ku gani. Kana dannawa, kun ga me? Sai ka zo ka shiga cikin settings. Ina shiga cikin settings, kun ga ya shiga. Sai ka zo nan shi ma again, chat ɗin nan. Kana shiga chat ɗin nan, sai ka danna akai. Kun ga kana danna akai, ga guri da aka rubuta chat backup. Ma'ana zai maka saving ɗin backup ɗin chatting ɗinka gaba ɗayansu, ya sa maka su a drive ɗin wayarka. Yanzu misali bari mu danna akai. Kun ga muna dannawa, kun ga me ya ce mun? Kan cewa ina da size, akwai abin da ya kamata na backup. Yanzu chatting ɗina idan ina so na yi saving ɗinsa ko da na sake waya, yayi nauyin MB 183. Idan ina so na yi saving, to ko da na sake waya, wannan chatting ɗin nawa, yanzu misali wannan waya da nake amfani da ita, sai na ce yanzu zan sake waya. To idan na zo na danna akan backup ɗin nan, ko na sake, idan na je na saka a sabuwar waya, kawai restore zan yi, sai ku ga chatting ɗina ya dawo kan sabuwar wayar. Yanzu kawai idan za ka yi, kawai ka danna akan backup, zai maka backup ɗin. Yanzu bari in danna akai. Kun ga zai maka saving ɗin duka chatting ɗinka. Kun gani, gashi nan yana yi. Chatting ɗinka ne duka na kan wayar ka zai dawo cikin drive ɗinka na email, yanda da ka tashi dawowa da sabuwar wayar ka zai maka restoring, zai dawo maka da sababbin, zai dawo maka da duka chatting ɗinka na tsohuwar wayar su dawo kan sabuwa. Kuma ba ma wai sai sake sabuwar waya ba, wani lokacin kana iya goge WhatsApp ɗinka. Idan ka goge WhatsApp, zaka ga wani yana ce ma shi ya goge WhatsApp amma me ya rasa chatting ɗinsa. To rasa chatting ɗin nan sai ya kasance baya jin daɗi, kaza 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 da yana kaɗa ma. Yanzu kun ga gashi haka yana mana backup. To ko da a ce na sake waya, chatting ɗina na yau, daga yau na rana ita yau zuwa ranakun baya duka na yi saving ɗinsa. Yanzu kun ga yana min saving. To amma bari mu katse saboda ƙarancin lokaci, kowa dai ya gane me nake nufi. Yanzu bayan nan idan ka duba a nan kuma, sai ka tabbata kan cewa a nan gurin akwai email ɗinka da ka saka wanda chatting ɗin zai dinga saving a cikin sa, wanda zai dinga shiga cikin drive. Kun ga bayan nan ga guri nan kuma da aka rubuta Google Drive, yaushe da yaushe kake so ya dinga ma saving chatting ɗinka. Kun ga wannan yana nufin idan duk bayan sati kake so ka dinga ya dinga maka saving chatting, sai ka danna anan. Idan kuma daily ne, idan kullun kake so, duk zaka iya sa. Yanzu mu danna akai. Kun ga muna danna, zaka iya zaba yaushe da yaushe kake so. Idan baka so kwata kwata, to sai ka ce baka so gaba ɗaya. Only when I tap backup, wannan ya maka backup sai har idan kai ka shiga ka ce ya maka. To amma me nan kuma idan ka ce daily, da kansa zai dinka yi kullun, zai je zai yi update, zai yi wannan din kansa, zai maka backup din chatting ɗinka. Ko da ka sake waya, kawai zaka ga chatting ɗinka ya fito. Yanzu ga kamar weekly ɗin nan, shi ma idan kullun kake so ya dinka yi maka, shi ma zai maka. Idan bayan wata ɗaya kake so ka dinka yi, zai dinka yi maka wannan abun. Amma a shawarce ga mutumin da yake son chatting sannan kuma yana da bayanai masu matuƙar mahimmanci wanda baya so ya rasa, ya saka shi a daily. Kawai dai bambancin sa daily kullun zai dinka sha maka data. To amma mai koma zai sha maka data idan ka haɗa datar, idan ka ce duk bayan sati ya dinka yi maka, to zai haɗa maka datar duk kwana ɗaya. Kun ga zai zo zai yi nauyin da kan cewa ma gwara ma ka dinka yin kwana ɗaya ɗaya, kwana ɗaya ɗaya, kwana ɗaya ɗaya, duk zai dinka sha maka data. Amma idan ka haɗa shi kuma sati sati ɗaya, that is weekly kenan, to idan ya haɗa zaka ga datar daidai take da wadda ake yi kullum kullum din, amma zai yi nauyi, sannan kuma sai kana da data sosai. Amma a shawarce gwara ka saka akan wannan daily din. Kun ga wannan abu na uku kenan. Yanzu mun gama da maganar backup. To abu na huɗu kuma shine, so da yawa zaka ga mutum yana amfani da WhatsApp, amma me zai ce ma shi notification, ma'ana irin chatting ɗin da suke shishigowa su notification, kaga rubutu ya fito ta sama, baka son su, baka so a ce ma wane ya turo ma sako, wane ya turo ma sako, sai kake so ka dakatar da shi. Ya zaka yi Ka dakatar da shi. Yanzu sai ka zo sai ka danna akan nan ɗin nan again, shi ma digo-digon nan, abu na huɗu kenan. Sai ka danna akan digo-digon nan. Kana dannawa akai, kun ga me? Ga guri da aka rubuta settings, sai ka danna akai. Kana danna akan settings, kun ga nan gurin da aka rubuta notification and call tones. Wani baya jin daɗin ya ji saƙuna suna shigo masa, gwara kawai idan ya shiga gan, sai ka danna akai. Yanzu kun gani me aka ce? Conversation tones. Kun gani, gashi nan, bar ku gani, gashi nan. Kun ga nan, kamar irin nan, kun ga da aka ce pop up notification, kawai sai chatting ya fito, irin ya popping, ya ce ma ai wane ya turo ma. Za ka gan shi kamar irin a nan gurin, sai ya fito, sai a ce wane ya turo ma sako. Za ga hoton mutum ko wani abu. To wannan idan ka danna a nan gurin za ka kashe shi. Kun gani aka? Kun gani, gashi nan haka. Nan gurin ana tambayar ka only when screen is turned on, idan wayarka kana da nan ko when screen is turned off. To amma me ni kawai sai na saka, mutumin da baya son damu sai ya saka akan no pop up, kawai babu wani chatting da zai maka notifying kan cewa ai ga wani chatting ya shigo. Kawai sai dai idan ka shiga WhatsApp ɗinka zaka ga wannan pop up ɗin. Sannan ga mutanen da ba sa son vibration, ko kuma kana son vibration, zaka iya cewa idan kawai chatting ya shigo wayarka ta maka vibration. Ku gane irin wannan. Sannan kuma zaka iya cewa idan kana so notification ya shigo, za a iya yi maka light, haske na wuta, kawai ta yi ma haske da dai wani abu. To wanda duk wannan dai gaskiya yana iya jajjan hankali mutane, za su iya, za ka ji ba daɗi a wajen takura da wasu abubuwa. Sannan bayan nan ga nan gurin kuma, kun ga idan kuka duba nan gurin, ga guri da aka ce notification tone. Shi ma misali idan sako ya shigo ma na WhatsApp, kawai kana so ya dinka yin ƙara kaza. Yanzu bari in danna misali a haka. To idan ya shigo mun, zan samu a cikin sound ɗina na waya, zan zaɓa mai da mai da mai nake so ya dinka shigo min ƙara, wani irin ƙara nake so ya dinka shigo min. Wannan shine abu na huɗu kenan. Wannan in ka duba duk za ga seta-seta ne na kan notification, ma'ana shigowar saƙonni da ringing tone din da kake so sako yayi idan an kira ka a WhatsApp call da dai sauransu. To duk idan ka tsaya ka dudduba, duk za ka ga wayannan abubuwa. To abu na biyar kuma menene? Idan yanzu misali kana da mutum, yanzu misali ga mutane da yawa kana chatting da su, wannan da wannan da wannan, sai ya kasance duk saƙon da za a turo kai kana son wannan da wannan su tsaya a sama, kar su taɓa yin ƙasa, kar su ɓace. Sai ya kasance mutum kuna chatting da shi, sai kana da ɗan uzuri. To amma me baka so yau idan chatting da yawa suka shigo, shi wannan sunan zai yi ƙasa, wannan ma zai ƙasa, wannan ma zai yi ƙasa. To idan ya yi ƙasa, zaka ga chatting ɗinka duk sun ɓace. Idan suka ɓace, zaka ga ba za ka ji daɗi ba idan suka ɓace, kan cewa ai chatting ɗinka ya ɓace. To bari in tsayar da su a sama. To idan ka tsayar da su a sama, za su tsaya duka a sama. Ko so nawa za a turo maka chatting na wayannan mutanen da ka zaɓa kai pin, ba za su yi ƙasa ba. Bari ku gaya me nake nufi. Yanzu misali kawai abin da ake nufi, kun ga me? Sai ka danne a kai. Kana dannewa, kun ga haka, kana dannewa, kun ga ya nuna mun haka. Ga wani wannan allura, kamar a ce ka kafa abu ne a jikin bango. To idan ka kafe shi, kaga ai ba zai wuce ba. Idan ka danna a nan, to kullum idan ka tashi kawai chatting din wannan yana kan wayarka. Kun ga me? Ga guri nan da aka nuna pin. To chatting ɗinsa kullum yana sama, iyaka nan gurin inda yake a nan ɗin nan ba zai taɓa matsawa ba. Duk chatting ɗin da zai zo sai dai ya dinka sauka daga nan abin da ya kasa, amma shi wannan na nan gurin yana sama. Misali yanzu bari in yi pinning na wannan, ita ma Sumayya Adam, sai in danne a kai. Kun ga ina dannewa, shi ma gashi nan daga nan gurin, shi ma sai ka zo sai ka danna pin a nan gurin. Kana dannawa a nan gurin haka, kun ga me? Ga pin ɗin nan ya fito, su ma ita ma na biyu. Ka gani, da wannan da wannan duka pin ne, ga su nan sun fito. To amma me? Ba za su taɓa bacewa a cikin chatting ɗinka ba. Ko da an turo sako, wa'annan guda biyun da wannan da wannan kullum suna sama. To wannan abin suna da matuƙar muhimmanci. Sannan a bidiyoyinmu na gaba zan ƙara sako muku wasu abubuwan masu muhimmanci waɗanda suka fi wayannan, ko kuma waɗanda ba mu faɗe su a wannan bidiyon ba. Amma wannan su ne abubuwa guda biyar da muka ce za mu faɗa muku masu matuƙar muhimmanci.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan kuma ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki.